Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 35. Jawo ta jikinsa yana bubbuga bayanta. It's okay, ki daina kuka, ya isa haka. Kanta ta ɗaga, za ka kwana da ni yau? Murmushi ya kafin ya girgiza kai ya ce, sai gobe Yasmin. Ba zan shiga haƙƙin 'yar mutane ba. Wato ka ɗanɗani romanta har ba ka son ka yi missing ko? Ni dai ban ce ba. To ni da ita wace ta fi taste? Murmushi ne ya subuce mata kai Yasmin haɗa rai ta yi. Ni ka gaya min. To idan na gaya miki me za ki yi? Ban sani ba, magulmaci kawai. Da ina ka nuna ba ka son auren, amma daga kawo ta har ka kusance ta ko aji babu. Duk laifinki ne fa beauty na. Da tun farko kina jin magana ta da hakan bata faru ba. Laifina ne wallahi. Laifinka ne wallahi. To na ji, ki bari gobe za mu yi magana, yanzu dai a tattara min yara a je a kwantar da su. Kai kuma sai ka tafi gun matarka ko? Sorry. Raba jikinsu ta yi tana jin zuciyarta na mata zafi. Hakika ta yi nadama, gashi yanzu tana gani yana shiga ɗakin wata ba da ita ba. Lallai duk wacce ta bari aka mata kishiya ta cuci kanta. Ita ba ta fatan ko maƙiyinta ne a mai kishiya, bare kuma masoyinta. Hawaye take sharewa haka ta tattara yaran, yana zaune yana kallon ta. Ta ɗaga sama ta yi ɗaki da ita. Yanzu dole ta sako ta kira Aunty B da Aishu su ba ta shawara. Ta gaji da share ta da yake. Ta kwantar da yarinyar ta juya kenan ta gan shi tsaye ɗauke da Siyam. Ya ƙarasa ya kwantar da ita ya juya zai tafi. Ta tsaya tana kallon sa. A hankali ya juyo suna kallon juna. Take tausayinta ya kama shi ya dawo ya rungume ta. Nan kuwa ta riƙe sa gam tana masa kuka mai ban tausayi. Lumshe ido yana tuna moment ɗinsu a baya. Hakika Yasmin ta daban take. Ta iya sarrafa shi a kan gado. Ya yi missing nata sosai. Akwai ta da wayewa sosai ta wannan fannin. Amma yanzu dole ya maida hankali ya gyara gidan nasa. Yana buƙatar kwanciyar hankali da farin ciki a ciki. A hankali ya kama bakinta ya fara mata kissing. Tuni ta miƙa wuya suna maida juna martani. Har tsayuwa na neman gagararsu. Ta sulale ta zauna yana sauke numfashi. Idanuwansa sun rine ya dawo kusa da ita, me ya faru? Gara ma kai kana da inda zaka je, ni kuma fa. Murmushi ya manna mata peck tare da cewa, sorry, good night. Kasa amsa masa tayi, tana ji tana gani ya juya ya tafi ɗakin wata. Allah sarki mata, Allah ya ƙara haƙuri. Babban matsala da ƙasar mu ke fuskanta shine matsalolin corruption ta kowane ɓangare. Saboda ba a bin doka. A koda yaushe masu kuɗi za su aikata manyan laifuka, amma suna biyan kuɗaɗe shikenan komai ya zama tarihi. Hakan ne ya kasance daga ɓangaren Fauzi, domin kuwa sun shiga sun fita aka kashe case ƙurmus, aka rufe file ɗin aka sako Fauzi. 'Yan iskan da ta yi hayan su kuwa aka kai su prison, shikenan labari ya ƙare. Bayan kwana 2 da faruwar lamarin, Abi ya zama so silent, haka kullum da zulumi da tunanin hukuncin da Aisha za ta yanke yake kwana da shi yake tashi. Ita kuma ko kallo bai ishe ta ba. Idan tana falon yana shigowa za ta koma bedroom. Babu halin ya biyo ta, gaba ɗaya ya shiga damuwa. Ita kuma ta gama shirya komai akan hukuncin da ta yanke. Amma wani lokaci idan ta kalli Adda sai ta ji hawaye ya zo mata. Hakika tana tausayawa yaron. Magana ta daɗe tana yi da mai aikin su kafin ta juya ta koma bedroom kamar dama jira take. Haka ta tashi ta sake wanka ta fito jumpsuit ta saka brown black jikin yadi mai adon jikin tiger. Lokacin ƙarfe 8 ne da 'yan mintuna. Kai tsaye ta samu Bolt ta ce ya kai ta Muhammadu Buhari International Park da ke can Maraba. Ta iso kenan ana ta hada-hada, ga nan motoci birjik, jama'a cike maƙil, ana ta loading zuwa garuruwa daban-daban. Wayarta ta fitar ta fara neman wani layi ba tare da ta tsaya duba missed calls ba. Magana ta yi na few minutes kafin ta kashe wayar. Ta juya tana neman wanda za ta tambaya. Ta hango wani tout, kai tsaye ta ƙarasa inda yake. Ta fara magana da Turanci. Bros, sannu da aiki, please ina neman inda Aisha Express ke loading ɗin zuwa Yola. Nuna mata yayi tana godiya, ta cire 500 ta miƙa masa. Ya karɓa yana zuba godiya. Ta ƙarasa kusa da motocin, manyan luxury bus guda three sabbi dal. Suna tsaye a gefe kuma ƙananun buses sun kai six. Ga nan jama'a ana ta hada-hada. Ta cire wayarta ta fara neman layinsa. Hello Sani, kana ina? Gani na ƙaraso, okay? Tana kallon yadda suke shigar da kayan tana tsaye sai ga wani ya zo, yana ganin ta ya fara magana cike da girmamawa. Barka da zuwa Hajiya. Yau kuma ke da kanki? To ya zan yi Sani, ban samu flight ba, ni kuma ba zan iya jira ba. Bismillah Hajiya, kawo jakar. Amma faston sun tafi tun around 6. Allah sarki, ban tashi da wuri ba ne shi yasa. Jakar nata ya karɓa sannan ya buɗe mata front seat. Za ta zauna kenan wani matashi ya zo. Madam, wannan seat ɗina ne.
Komawa baya Aisha ta yi ta tsaya gefe. Sani ya kalle su ya ce, "Ka yi haƙuri ka nemi wani wajen, a nan za ta zauna." "No Sani, ba za a yi haka ba, just let him." "A'a haba Hajiya, baki saba da wannan zaman ba, nan za ki zauna." Matashin ya juya mata kallon up and down ya ce, "To waye ya saba da wahala? Ni ma kamawa ta yi, if not bana tafiya by road." Kai saurayi, ka iya bakinka, na ce a nan za ta zauna. Malam, kuɗina na biya, ba kyauta za ku ɗauke ni ba. Amma na ce ka yi haƙuri ko? Aisha ta ce, "Don Allah ka ƙyale shi Sani, zan zauna a baya." "A'a, a nan za ki zauna, sai dai ta zo mu zauna tare. Kai za ka nemi wani seat." Hayaniya suka fara, ganin sun fara jawo attention ya sa Aisha ta shiga baya ta zauna. Nan ma wata mata ta ce wurin zamanta ne. Fitowa ta yi tana kallon Sani yadda suke hayaniya da matashin. Ta ce, "Kaga, ka zo ka nemo min drop kawai Sani." "Haba Hajiya. Baki taɓa shiga ba, yau za ki fara shiga. Kuma sai wani ya hana, wallahi sai dai a maida masa kuɗinsa." "Please kar a yi haka, kawai ka samo drop idan akwai." Matar tana jin haka ta ce, "Haba baiwar Allah, ai wannan motar bata cika ba, saura mutane uku." A rananta Sani ya ce, "Bayan duk kun hana ta wajen zama, kuma motocin nata ne, amma kuke nuna mata iko saboda kun biya 'yan kuɗaɗe ƙalilan. Ita kuma ita ta zuba kuɗin da ta siyo motocin gaba ɗaya." Girgiza kai ta yi, bata so ya tona ta haka cikin jama'a ba. Ita bata son a yi recognizing nata ko kaɗan. Gaba ɗaya mutanen wajen suka juya suna kallon ta. Nan fa aka fara kawo gaisuwa suna yaba sauƙin kuɗin motan da aka samu. Saboda duk cikin motocin kuɗin Aisha Express ne lowest, ta rage 2K cikin normal price, shi yasa mutane ke rububin shiga. Motocin na zuwa Yola, Gombe, Maiduguri, sai Kano da Kebbi. Manyan luxuries ɗin kuma Lagos, Enugu da Port Harcourt. Wannan shine sabon kamfanin da ta buɗe wanda ba kowa ya sani ba sai mutane ƙalilan. Yanzu tana shirin buɗe babban ofishi a can Yola. Shine aikin da ake yi kuma an kusa kammalawa. Cike da jin kunya matashin nan ya ɗauki jakar sai ya ce ta shiga ta zauna. Murmushi ta yi ta ce ya zo su zauna tare. Haka aka samu sauran mutum uku aka gama loading, sai wajen 9 suka bar tasha. Suka ɗau hanyar Yola, Adamawa State, Juffu Jam. Aisha tamu. Yasmin ta shiga damuwa matuƙa domin kuwa Aisha bata picking calls nata. Yau kwana 2 kenan take kira amma bata picking. Aunty B ta kira suka gaisa, nan take bata labarin yau za ta karɓi girki. Aunty B ta yi dariya Aunty B ta yi ta ce, Da kyau ta gidana ki ce an sauko daga fushin kenan. Wallahi ban sauko ba, kawai bana son ba su kyautar kwana ne. Kin ga wautancin naki ko? To wa ya gaya miki mai kishiya tana faɗa da miji? Ai wannan sai masu mace ɗaya su ake jawo aji. Amma kana da mata biyu, yaushe zaka tsaya a wulaƙanta ka? Kina masa iskanci zai tsallako ki ya tafi gun amarya. Babu yadda kika iya. Aunty B ta yi wani shu'umin dariya ta ce, "Zauna yarinya, za ki sha mamaki idan kika ce haka za ki yi." Ƙarfe 10 na dare direba ya yi fakin a ƙofar gidansu. Ta fito ta masa godiya, ya ciro bag ɗin kayanta ta karɓa tana godiya. Ya juya ya tafi. Buga gate ɗin take yi a hankali. An share mintuna kafin aka zo ta ji motsin mutum. Muryar Siyam ta ji tana cewa, "Waye ne?" "Aisha ce Siyam, ki buɗe." Da sauri ta buɗe ƙofa, cike da mamaki take kallon ta. Kafin ta matsa gefe Aisha ta shige. "Anty Aisha, ke ce cikin wannan daren, lafiya?" Murmushi ta yi kafin ta yi hanyar cikin gida. Falon Mamma ta wuce kai tsaye, bata tunkari ɓangaren Baba ba. Don ganin dare ya fara. Wayarta a kashe tun da rana saboda Abi ya addabe ta da calls. Zama ta yi Siyam ta shigo, sai kallon ta take. "Mami ta yi bacci ko?" "Tana can ɓangaren Baba." "Ok, bara na watsa ruwa, wallahi na gaji sosai." Daga haka ta tashi ta shiga bedroom ɗin Mummy ta ajiye kayanta ta shiga wanka. Mamma ta shigo falon tana tambayar Siyam, wa ya buga ƙofa cikin wannan daren haka? Taɓe baki ta yi ta ce, "Ni ma yanzu mamaki nake Mamma, Anty Aisha ce fa." "Aisha kuma?" "In ita fa, ta shiga wanka." Tagumi Mamma ta yi tana zaman jiran fitowar Aishu, zuciyarta fal tunani iri-iri. Bayan 'yan mintuna ta fito ta shirya cikin riga mara nauyi. Kafin ta fito falon ta samu Mamma ta yi jigum. Jikin Mamma ta zube, nan ta fara sauke ajiyan zuciya a jere. Mamma ta rungume ta, tabbas akwai matsala amma ba yanzu ya kamata ta ji ba. "Sannu da zuwa baƙin dare." Murmushi ta ƙirƙiro. Siyam ta kawo mata kulolin abinci ta ijiye. Kallon kulolin ta yi, "Wallahi yunwa nake ji. But it's late, bana son cin abinci, zai dame ni idan na kwanta." "Da mota kika taho ko?" "Eh wallahi, yau na shiga Aisha Express." Murmushi Mamma ta yi ta ce, "Masha Allah, ki ce yau kin saka musu albarka." "Ya zan yi, ban samu flight ba. Wai gobe da safe, ni kuma bana son jira." "Ba gashi kin zo ba? Ki ci ko da kaɗan ne, sai ki bari ya yi digesting kafin ki kwanta." "Ok, bari na yi trying. Ya mutanen gidan, ina Adin?" "Suna nan ƙalau, alhamdulillah." "Ya kika yi fama da zillumin rashin sa?" "Mamma, mutanen duniya sun zama abin tsoro. Ashe ƙawata ce ta yi wannan ɗanyen aikin." "Ƙawa kuma?" "I'm telling you, it's long story. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu."
Amin ya Rabbi. Ki ci abincin, bari na faɗa wa babanku. Okay. Tuwo samo da miyar kuka da naman rago, sai man shanu, ga kuma yajin daddawa. Har 12 suna falon tare da Siyam, tana bata labarin yadda aurenta zai kasance nan da watanni 2 masu zuwa. By then ta yi graduating. Can Abuja kuwa tun da yamma Abi ya dawo gida, saboda yana kiranta bata picking. Shi yasa yana shigowa kai tsaye bedroom nata ya fara zuwa. Bata ciki ya fito yana ƙwala wa Balki kira. Ta fito cikin ladabi. Ina Aisha ta tafi? Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, Yola ta ce. Ke kina da hankali kuwa? Akan wani dalili zaki bari tafi? Me yasa bai kira ni a waya kin sanar da ni ba? Ka gafarce ni Alhaji. Na ɗauka ta sanar da kai. Shut up my friend, kina da hankali kuwa? Yanzu shikenan ta tafi, na san ba za ta dawo ba. Ka yi haƙuri. Get out my friend. Ya daka mata tsawa har sai da ta firgice, ba ta taɓa ganin sa haka ba duk iya zaman da ta yi da su. Ko ya sa kai ya fice daga gidan. Ta girgiza kai ta ce lallai akwai abin da ke shirin faruwa, domin babu yadda za a yi Aisha ta yi tafiya ba tare da ta sallame sa ba. Abi na fita ya rasa inda zai dosa, tabbas ya san ba ta garin, amma bari ya gwada zuwa gidan Mina, ya san ba za ta wuce gidan ba. Yana zuwa Mina ta sanar da shi Aisha bata zo ba. Me ke faruwa? Ya ce babu komai. Haka ya tafi ya ɗauko Adil suka koma gida. Gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi a duniya. Zuciyarsa sai tsalle take, yana matuƙar ƙaunar Aisha. Baya son rabuwa da ita, amma ya san tunda har ta iya wucewa Yola, to lallai sai an sha fama kafin ya shawo kanta ta dawo. Ko abinci ya kasa ci, sai zulumi yake. Gashi babu halin ya tafi Yola gobe, dole sai ya nemi izini a ofis. Don haka jibi ya zama dole ya tafi. Bai samu ya rintsa ba a wannan daren. Haka ya kwana trying number da switch off. Da safe Aisha ta je suka gaisa da Baba. Yake tambaya ko lafiya wannan zuwan gaggawa haka? Ta ce masa ta yi tafiya. Daga haka bai ƙara magana ba, ta tashi ta koma part ɗin Mammi. Bayan sun yi breakfast Siyam ta wuce school. Ya rage daga ita sai Mammi. Ina fatan ba matsala kuka samu da shi Suleiman ɗin ba, Mammi? Sai kuma ta yi shiru ta kasa magana. Kalle ni nan Aishu, ba ki da sama da ni duk duniya. Don haka kar ki ɓoye min komai, just tell me me ya faru. Mamma, na gaji, na gaji da auren. Subhanallah, kin gaji kuma? Mamma, ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Shiru tai tana jinjina lamarin. Hakika wannan babban magana ce, yau a ce aure shekara 10 shine ta fito take cewa ta gaji. To lallai akwai abin dubawa ciki, saboda mace an santa da haƙuri da juriya, amma idan aka kai ta maƙura to tabbas za ta ɗauki mataki. Shikenan Aisha, tashi je ki huta, Allah ya tabbatar da alheri. Allah sarki, iya uwa kenan. Ita kaɗai za ta fahimce ka saboda ta kasance mace, ta san matsalar ko da baka fito fili ka faɗa ba. Tashi tayi ta koma ɗaki ta kwanta, tana ta tunani iri-iri har bacci ya awon gaba da ita. Allah sarki Aisha, dama ta kwana biyu ba ta samu hutu ba. 12 AM ta farka saboda hayaniya da take ji a falon sama-sama, shi yasa ta farka. Toilet ta shiga ta yi brush, wanka ta yi kafin ta fito ta saka wata doguwar riga mai guntun hannu. Walida ce tare da Yasmin, sai kuma Yaya Faruk. Nan Walida ta daka tsalle ta rungumi Aishu. Yaran ta biyu suna zaune, mace da namiji, sai kuma ƙaramin cikin da ke jikinta. Ni kar a karya ni kuma kar a taɓa mana lafiyar baby. Kai anty, kin ga yaya fa yana ji, har kin sa na ji kunya wallahi. Hararanta Faruk ya ce bai ce komai ba. Aisha ta ƙarasa inda yake ta maraice. Yayana shine ko kula ni baka yi? Ai na ga ke kin kula ni bayan kin rungume ƙanwarki. You love me stranded. Zama ta yi kusa da shi ta riƙe hannunsa. Welcome yaya, I really miss you. In baki san inda nake ba ne? Haba mana favorite. A'a, yaya Muhammad Al-Amin ne favorite, tunda an fi damuwa da shi. Okay. Yaya, har yanzu baka daina wannan kishin naka ba. Murmushi ya ja hancinta ya ce, My beautiful sis, ya kike? Long time. Fine alhamdulillah, ya aiki? Alhamdulillah, ya naki? Fine. Na ɗauki leave ɗina. Okay, that great. How is my son? Baki haɗa mu da shi ko a waya ai. Yasmin jikinta yayi sanyi ganin yadda Aisha ta yi banza da ita. Ƙarfin hali ta ce, ina wuni Aunty Aisha? Lafiya, ya kike? Ta amsa kai tsaye ta maida hankali gun yayan nasu. Suka ci gaba da hira. Yasmin ta taɓe baki ta yi magana ƙasa ƙasa ce, Aunty Aisha fa fushi take da ni. Walida ta kalle ta ce, me kika mata? Ke dai is a long story. Gyara zama Walida ta yi ta ce, ke bani labarin amarya Abu. Ya ake ciki ne? Ni na ƙagu na je na gidan naku wallahi. Taɓe baki ta yi kafin ta amsa, tana can munafuka. Ranar da zan karɓi girki na gama shiri, ashe tafiya zai yi bai gaya min ba. In faɗa miki haka na kwana da ciwon mara. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba jin yadda za ta.